Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Za mu tashi a kashi na 22. Fatima ta jima shiru tana juya maganganun Laila. Ta yarda a ranta Laila bata san waye Abdullahi ba, ko da yake suna da bambancin ɗabi'u da alƙibla ita da Laila. Ma'ana kuɗi sun ritsa idon Laila, yayin da ita take son rayuwar 'yanci da rayuwa da abin da take so, wanda kuma ta zaɓar wa kanta da kanta, da dalilin da ko kusa babu kuɗi a cikinsu. Sai ta samu kanta da ƙwalla, ta dubi Laila ta ce da ita, "Ki yi farin ciki Laila da Allah bai yiwo ki kamar ni ba. Kyau tarnaƙi ne a cikin rayuwa wanda mafi yawan lokuta yake hana mutum zaɓar abin da yake so a haɗa shi da zaɓin wasu, sakamakon an yi masa shigar sauri don a rayu da shi dole. Na tabbatar yawancin kyawawan mata ba sa auren mazan da suka dace da burukansu." Cikin rashin fahimta Laila ta ce, "Me kike nufi?" Fatima ta yi saurin amsawa, "Ba ki ga aya a kaina ba? Na zauna da Alhaji bisa kaddara ba tare da son raina ba. Kin ga wata ƙaddarar ta ƙara haɗa ni da Abdul, wanda nake ganin kamar ya fi Alhaji zafin sona, kamar ya fi shi sadaukarwa." Laila ta ƙara kufulewa. Ta ce, "Idan kin zauna da Alhaji bisa dole, wallahi ba ki faɗi ba Zara'u, dan ya isa ya ajiye kamar ki a gidansa, sannan ya mallaki wani abu da zai rage miki takaicin ƙiyayyarsa. Kuɗi ai su ne komai a yanzu, don haka ban ga dalilin da zaki zauna da mai gidan nan ba. Me ya ajiye da me ya cancanci mallakar mace kamar ki? Da me zaki ƙarasa ragowar rayuwarki?" Fatima ta yi saurin tare ta fuska a haɗe. "Wannan ra'ayinki kike faɗa Laila. Akwai mahallai da yawa waɗanda ba kuɗi ke taka rawa a cikinsu ba, musamman na daɗaɗa zuciya. Laila, ni ban fifita darajar kuɗi a cikin raina fiye da buƙatun da suke gina zuciyata ba. Idan dai zan samu in ci kuma in nema daidai gwargwado in samu ba zan rasa ba, wannan ya wadatar da burina. Don haka ki cire min maganar kuɗi a zamana da Alhaji." Laila ta yi shiru tana kallon ta cikin bugun zuciyar fargaba yadda Fatima ke son ta fifita mijinta na yanzu a fakaice. Don haka da ci da zuci ta ce mata, "Wannan ce hujjar ki ta share guri ki zauna a wannan kejin gidan, kuma don tsabar zubar da aji tare da wasu matan har biyu waɗanda ba su wuce 'yan share-sharen ki ba a matsayin kishiyoyinki?" Sai yanzu ne ma zuciyar Fatima ta kuntata da lamarin Abdullahi, wanda ta tabbatar ba zai wuce ta tuna da su Sadiya ba. Ta kyaba baki ta ce, "Ko ɗaya, ya kankane ni ne, amma kullum ina iyakar ƙoƙarina. Yanzu ma da kika gani asibiti zani a yunƙurina na zubar masa da ciki." Laila ta zaro ido gami da ɗauke numfashi, ta dafa ƙirji ta ce, "Ciki Fatima? To wannan ƙazamin yaron kika yadda kika samu cikin?" Ga mamakin Fatima sai maganar Laila ta yi mugun ɓata mata rai, musamman na kiran Abdullahi ƙazami. Ta jima tana kallon Laila sannan ta kawar da kai tana bin talabijin da kallo cikin tunanin Abdullahi da suka karaɗe mata kwanya, musamman a safiyar yau. Ta juyo ta dubi Laila da bindin ido ta ce, "Wai cewa aka yi miki gardi na aura ne?" Laila ta tare ta da cewa, "Ƙwarai da gaske, ba na ji an ce dan wani malami bane da ya ƙi halin malam? Duk tsiya kuwa na san duk inda gidadanci yake, a nan ya yi aure ya tare." Fatima ta tare ta da dariya. "Gaskiya to kin jahilci waye malam. Ni dai zan iya baki shaidar malam ya fi kowane namiji iya soyayya. Wataƙila dan shi ya karanta ya san kuma wace ce mace. Kenan ko ƙazami ne zai iya yarbata ta, bare wanda ya iya ɗaukar wanka da shirya kalamai masu rikita lissafi kamar Abdullahi. Ya kamata na gan shi." Da kalmar da Laila ta fanshi mamakin ta kenan, Fatima ta ce, "Sai ki sami yammaci ki zo ko kuma wani weekend." Laila ta sauke gwanon numfashi ta ce, "Shikenan, mu ajiye maganarsa a gefe mu yi ta Alhaji. Bayan doguwar jinya da ya sha a dalilin cin amanar da kuka yi masa, jiya ya dawo da alama kuma ya kasa ganin laifinki. Shi har yanzu sabuwa kike a cikin zuciyarsa. Ya buƙaci na zo ki sanar da ni bakin zaren idan akwai hanyar da zai fara warwara bayan nasa matakin da yake shirin ɗauka. Wai duk dan a samu wannan ƙallagaggen yaron ya sahale miki." Fatima ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Wallahi ni babu wani mataki da zan iya ɗauka akan Abdul Laila, ya fi ƙarfi na. Kawai dai mu taru a ɓangaren Alhaji, sai dai ni ina roƙonki abu ɗaya, kar ki sanar da kowa maganar cikin nan. Shi kuma Alhaji idan kun haɗu ki sanar masa matakin da yake shirin ɗauka, in dai zai fallasar da maganar auren kisan wutar da na yi to ya canja wani, dan ba ƙaramin hatsari maganar nan take da shi a kunnen kawu ba, kuma ba na son abin da kawu zai la'ance ni dan bai taɓa wulaƙanta ɗiyanci na ba. Na tabbatar idan ya tsine mini sai tsinuwar ta bi ni." A sanyaye Laila ta ce, "In Allah ya so hakan ma ba za ta faru ba. Da kanki ma za ki iya sanar da Alhaji. Zo na kai ki asibitin, ba sai mu biya gidansa ba idan mun dawo." Fatima ta zare ta tare ta cikin zara ido. "Kina da hankali Laila? Idan tsautsayi ya haɗo ni da Abdul ya ganni fa, ko kuma ya dawo gidan bai tarar da ni ba?" Cikin rashin ko in kula Laila ta ce, "Sai ya yi miki abin da muke so kawai, tunda ba shi kaɗai ne maslaha a lamurana ba. Ina so haɗa dukkan burika na a lokaci ɗaya, saki na da kuma rufin asiri na da kuma rabuwa salin alin ba tare da na tafi da kewarsa ba. Na tabbatar idan na rantse ba zan yi kafara ba, a Abdul ya fi Alhaji sadaukar min da rayuwarsa, dan shi mai kaɗan ne.
Yake kuma sadaukar min da kaɗan ɗin, ya haɗa min da lokacinsa da ƙwanjinsa, sannan da asarar farin cikinsa ta hanyata ba tare da ya nemi fansa ba. Amma Alhaji fa, duk ƙofar kishin buƙatu da yake toshe min da kuɗi yake toshe min su, waɗanda ya mallake su ba adadi, kuma yana fanshewa da abin da ya aure ni domin sa, wato kyau na da nuna wa duniya da abokansa kyakkyawar matar da ya aura. Laila ta rasa abin da za ta ce mata, sai ta ɗau jaka tana cewa, ta so mu tafi, in ya so idan mun dawo asibiti sai mu biya a sai waya wadda za ku dinga tattaunawa da Alhaji, sai kuma ki san hanyar da za ki ɓoye ba tare da ya kama ki da kokawa ya karɓe ba. Fatima ta san magana ta faɗa mata, amma sai ta ƙyale ta taɓige da murmushi kawai. Ta miƙe ta yafa mayafi suka fice ba tare da ta yi wa su da ta sallama ba. Bayan Laila ta samu wurin ajiye motar, ta fito ta rufe ƙofar tana kallon yadda Fatima ke waiwaye waiwaye, ta kasa fitowa. Cike da mamaki Laila ta ce, "Wai wa kike tsoron gani ne?" Fatima ta balle murfin motar ta fito tana cewa, "Ko dai waye bana son gani ba, ina fargabar kan na ci karo da Abdul." Laila ta yi dariya ta ce, "Ina mamakin yadda kike shakkar wannan mutumin wanda ya kamata ya yi shakka, musamman da yake son zama da ke da ƙarfin hatsi." Suka jera zuwa cikin asibitin. Fatima na cewa, "Har yau ni ma wannan shakkar ke damuna, mutum sai ka ce wanda ya yi min sihiri gaba ɗaya ya mayar da ni wata kidahuma." A kufula Laila ta ce, "To waye sani?" Sakon zuwan Fatima na isa ga likita, kafin ya bata izini sai da ya kira Abdul a waya. "Fatima fa ta iso." Zuciyar Abdul ta buga, ya ji labarin kamar wani sabo a kunnensa da sha'aninsa da Fatima. A rikice ya ce, "Dakta, wai da gaske Fatima take so take ta zubar min da ciki?" Likita ya ajiyar zuciya ya ce, "Ya wuce wai, tun daga ta nan dai ta zo." Suka ja shiru saboda likita ya rasa abin cewa. Abdullahi kuma yana kokawa da numfashinsa wanda yake son ya tsaya cak, har sai da ya samu fitar da kwalla sannan ya samu bakin magana. "Likita, ba za a iya mata aikin ɗaura bakin mahaifar a yau ba, tunda kwanaki kaɗan suka rage ya cika wata 4? A nitsi likita ya amsa, "Za a iya." Abdullahi ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To taimakon da za ka yi min kenan, ka yi mata wannan aikin a matsayin na zubar da ciki. Ku rabu lafiya, in ta dawo gida sai mu haɗu, duk da ina son shigowa asibitin yanzu." Da karsashi likita ya ce, "Shi kenan, ka kawo shawara mai kyau, Allah kuma ya sauƙaƙa mana al'amura, ya inganta abin da aka samu, ya albarkace shi." Abdullahi na naɗa ƙwallarsa ya ce, "Amin, na gode." Suka sauke waya, sannan likita ya kira abokan aikinsa suka ɗan yi tattaunawar sirri, kana ya yi wa Fatima izinin shiga. Ko gaisawa ba su yi ba ya miƙe yana tattara takardu yana ce mata, "Ina fatan yau baki ci komai ba." Ta da kai cikin shan kamshi ta ce, ya ce, "Kin tabbatar?" Ta gyaɗa kai. Laila ta yi karab ta ce, "Ai na yi zaton allura za ka yi mata." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "A'a, aiki za a yi mata a fitar da shi kawai." Fatima ta zaro ido cikin dukan zuciya, a tsorace ta ce, "Anya likita babu matsala? Ni da nake so ka yi min komai, yanzu na koma gida zaka kinkimo min aiki? Yaya zai zama sirri? Mai gidana yana da matsala fa, doctor." Ya yi mata wani duba na mamakin zuciya, ya kawar da kai tare da shanya mamakin ya ce, "Kar ki ji komai, zaki koma gida nan da ƙarfe 5 ko ƙarfe 4." Ta tare, "Lallai da sake, to ai 4 zuwa 5 ɗin yake dawowa, ba ni da wani uzuri da zan iya gabatar masa na gamsar da shi." Cikin basarwa likita ya ce, "Ni kuwa da ina masa kallon wani sassauƙan mutum." Ta yi ƙaramin tsaki ta ce, "Ganin kitse kake yi wa rogo, tsabar son mulki ke sanya shi hayaniya, mutum da kafarsa sai a ce sai ya nemi dama kafin ya fito, ita ma ai sai an ganta sannan za a bashi, yanzu dai meye abin yi?" Ya kaɗa kai ya ce, "Babu wani canji, sai dai da yake kina tare da wannan malamar, ƙarfe 3 sai ta mayar da ke gida ki ƙara wartsakewa a can." Har yanzu Fatima bata gamsu ba da yanayin jimami ta ce, "Kana ganin mai gidana ba zai fahimci halin da nake ciki ba?" Likitan ya amsa mata da cewa, "Ina ganin ba wannan ne mafi a'ala a tare da ke ba. Kin san cikin da ya kai watanni 4 aka cire shi, dole yanayin ke canza. Sai dai kawai ki san hikimar da zaki yi wajen sanar da mai gidanki zubewar cikin, ko bai san da shi ba." Sai ta gyaɗa kai. Laila kanta sai da ta ware ido tana kallon Fatima kafin ta girgiza kai ta ce, "Sai dai kawai ki ce kun ninke juna. Cikin fa ya yunƙuro sosai, ya turo sosai." Da haka dai suka rufe tattaunawar har aka fara shirye-shiryen ciki shigar da ita cikin ɗakin tiyata. Abdullahi na tsaye akan Fatima a ɗakin da aka fito da ita. Bayan kammala tiyatar, tana baccin nan mai kama da mutuwa, ya ƙurawa fuskar ta ido sai zubar da hawaye yake na ciwon ran yadda Fatima take ƙoƙarin salwantar musu da ɗan da suka yi shekaru suna tsimayi daga shi har ita. Wannan wani irin son zuciya ne, anya kuwa a duniya akwai fitinanniyar mace irin Fatima? Tun yana ƙarfin halin ɗauke hawayen har ya haƙura ya bar shi yana zuba. A haka likita ya kuma shigowa ya same shi ya ce masa, "Haƙuri za ka yi Abdullahi, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Baby yana cikin ƙoshin lafiya, cikin kuma aikin mu yayi nasara." Abdullahi yana ce wa kallon fuskar Fatima sannan ya dubi likita yana goge hawaye ya ce, "Mata lamarin su yana da wahalar da numfashi.
Wallahi, musamman kuma irin su Fatima, na rasa abin da yarinyar nan take shiryawa rayuwarta. Kina gidan mijinki ki dinga gudun haihuwa, alhalin baki da damar yankar wani tikitin sabuwar rayuwar, ga wadda ke hannunki kuma shekaru na shurawa, ko dan ta ga ba ku da zaɓi, ko dan ta ga ba ku da zaɓi, kyawunta zai hana ku ganin munin aikinta. In ma kuma kun gani kun rabu da ita, akwai masu rububinta. Abdullahi bai musa ba, sai dai ya yi tawili. Haka ne, kuma da taimakon so wanda ke hana ganin aibu. Amma duk waɗannan dalilan biyu ba su hana ni ɗora ido da ƙwanji a cikin tarbiyyarta ba. Nake kuma haɗawa da addu'a, don haka nake ji a raina zan iya toshe duk wata ƙofar da za ta fanɗara hanya. Wanda ya fi ƙarfi na kuma na san Ubangiji na zai yi mini. A sanyaye likita ya ce, Na ga wannan alamar, yana tuno kalamanta na ɗazu, mai gidana yana da matsala fa doctor, ba ni da wani uzuri da zan gabatar masa na gamsar da shi. Tsabar san mulki ke sanya shi hayaniya. Dukan waɗannan maganganun nata suna bayyana shakkar Abdullahi ne, wanda da bata yi ba, ba ƙaramin cin kashi za ta yi a kansa ba. Likita ya ajiyar zuciya ya ce, ya kamata ka tafi don ta kusa farkowa, mai rakota ma na tabbatar ta kusa dawowa. Abdullahi ya ƙara zubawa Fatima ido sannan ya dubi likita ya ce, Dakta, idan ta farko kana ga tana cikin wani hali, kar ka sallame ta, ka yi mata dabara ka ce za ka sanar da ni ta dabara yadda ba za a bar ta cikin wani hali ba. Likita ya dafa kafaɗarsa yana cewa, kar ka ji komai, in dai hakan ta faru wanda ba a fata za ka ji wayata. Suka yi sallama ya fice. Bai iya komawa wajen aikinsa ba, sai kawai ya wuce gida cikin ɓacin rai da tashin hankali. Ya tsaya masallaci ya sallaci la'asar sannan ya shiga gida. Jin shigowarsa ya sa Sadiya ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda murna. Ta dinga tsayuwa a jikin taga don ta hango shi yana rankwashin ɗakin Fatima, sai ta ji shiru ya ɓace a ɗakinsa. Ba ita ya kamata ta je ɗakinsa ba don Hindatu ce mai karɓar girki, amma sai kawai ta yi shahada ta miƙe ta tafi ɗakinsa. Ta same shi zaune yana karatun Kur'ani, fuskarsa a jagule don ko kallonta bai yi ba, ya fake da karatun da yake. Don tsabar tsugudidi irin na Sadiya, abin da ta jima ba ta yi ba sai gashi tana yi masa. Wato ta tsuguna gabansa ta zare masa safar kafa, ta kunce masa necktie, ta zare masa coat, sannan ta wuce da su ɗakinsa, ta fito ta kawo masa lemo da ruwa, ta nemi guri ta zauna tana jiran ya ɗiga aya. Ya gama fahimtar ta tsabga kuma ruɗanin da yake ciki, don haka ya ki tsayawa ya tanka ta. Sai da ta zauni sosai sai murmushi take masa, sai kuma ya fuska ya rufe Ƙur'anin, yatsansa na inda yake karatun, ya dube ta yana ƙoƙarin haɗiye ɓacin ransa. Ya ce, kin wuni lafiya? Ta muskuta ta ce, lafiya ƙalau. Ko dai ka ce na wuni lafiya? Tunda Hindatu ba ta nan Fatima ma haka. Ya yi saurin duban agogon, fuskarsa a ɓace. Au, Hindatu bata shigo ba? Kamar ban ce kar a dinga wuce ƙarfe 4 a waje ba? Ta tare numfashinsa da cewa, to ai ita ma Fatiman bata dawo ba. Cikin rashin kulawa ya ɗauki wayarsa ya fara dubawa. Ya ce, mun yi zan je na ɗauko ta, ban samu dama ba, amma na yi waya za a kawo ta yanzu. Takaici ya lulluɓe Sadiya, ta zira masa ido da duban tuhuma. Tunda idan na je unguwa kana zuwa ka ɗauko ni ko ka ɗauko Hindatu ba? Shi ma ya zira mata ido ba tare da fuskarsa ta karɓi ƙorafin ba. Ya mokaɗa leɓe ya ce, ko a gadon bayana zan ɗauko ta, ai bai kamata ranku ya sosu ba. Matar da take da motocin hawanta na hana ta kawo su gidan nan, ke kin ga ya kamata na barta tana yawon motar haya? Wani lokacin idan kika tashi korafin ki Sadiya ba ki haɗa shi da hankali wallahi. To kin ga ba na son hayaniya, ki tashi ki koma ɗakin ki. Kar ita ma wacce ta shigo ya zama wani korafin na daban. Ku da kullum abin masifa baya muku kaɗan. Kafin ma ta sami bakin magana ya tashi da Ƙur'aninsa ya shige ɗaki. Dole ta kwashi takaicinta ta fice daga ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu tsaya da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 22, sai kuma idan mun tashi a kashi na 23 a wani lokacin.